نطوي السماء طي الكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك تهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن فضله عليك كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. Manyan mutane su kenan, muƙaddami khalifa na gari wanda ke shi limamin gari, garin malam babba, ga kuma sarkin garin malam ɗin ma duk dai ma tare da su a nan, da sauran malamai na makaranta, alarammomi, limamai, muƙaddamai, yan wana almajirai, kowa da kowa, yan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Shi irin wannan zama in ka same ka a wajen ka gode wa Allah, Allah ne ya zaɓe ka ya sa ya baka ikon zuwa irin wannan waje na wannan zama da ake yi. Domin irin wannan zama ba zaman da ya kai shi girma a wajen Allah sai inda aka yi irin wannan zaman ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gida ya zo masallaci ya samu sahabbansa a zaune. Ya ce musu, me zaunar da ku? Suka ce, ya Rasulullahi, mun zauna ne muna gode wa Allah da ya ba mu kai ya ba mu shiriya. Annabi ya ce, dan Allah ba abun da ya zaunar da ku sai wannan? Suka ce, ya Rasulullahi, wallahi ba zauna ba sai don wannan. Annabi ya ce, ban rantsar da ku don tuhuma ba, a mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ban labarin cewa ga sahabban ka suna wani zama a masallaci, don girman zaman a wajen Allah mu mala'iku Allah yana nuna mana zaman.
Shi ne na zo in ga wani zama ne yake da girma a wajen Allah haka har Allah yake nuna mala'iku. Shi ne fa zama don gode wa Allah samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ke shi ne samun shari'a. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya yi zama a yin wannan zama don mu gode wa Allah cewa Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk kyauta Allah ne yake bayarwa, amma ba kyautar da Allah yake jinjina ya yi ta don ba da Annabi Muhammadu. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Kaga alamun ga alamun kasami, ga alam na rantsuwa, ga katli taqiqi. Don me wanda kyauta babbar Allah wa al'umma menene iz ba'atha fihim rasulan? Ashe wannan kyauta kenan ya kamata mu girmama ta, mu nuna wa Allah mun ji daɗin wannan kyauta da ya mana, mu haɗu mu taru mu nuna Allah mun ji daɗi, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Alhamdulillah, shi ne wannan ba ya kira maulidi ɗan wani musulmi. Shi maulidi kuwa da za a taru a nan ba ce koyo ba, mu ga fiskokin juna, a yi addu'a taji, an samu maulidi. Manzon Allah yana cewa ka ga fiskan ɗan uwanka musulmi, ka sake masa fiska ya ji daɗi, sadaka ne. A ce yau wannan jagororin wannan makaranta sun gayyato mu ne nan mu zo mu ga juna mu ji daɗi don gode wa Allah samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zama ya isa sai addu'a tashi. Ballantana suna nuna mana amfanin gonan musulunci. Wannan kasu da yara suke yi shi ne amfanin gonan musulunci. Shi ne manzon Allah yake cewa akwai wasu muryoyi guda huɗu wanda suke sa in Allah ya ji su ya rangwanta azaba. Murya ta farko, muryar ladan in yana kiran sallah. Murya ta biyu, masu fita jihadi suna zikirin Allah. Murya ta uku, masu zuwa aikin haji suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik ko umra. Murya ta huɗu, yara ƙanana masu karatun Qur'ani. To ashe a ce yau an tara mu don mu ga wannan kayan gonan musulunci. Yau ga yara ƙanana suna karanta Qur'ani kamar yanzu yake sauka, kamar yanzu ake ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan ma ya su taru a zuci. Don duk musulmin da bai ya ga wannan bai ji daɗi ba, to imaninsa ne bai kai ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya sauke suratul Baqarati, walima yayi, ya gode wa Allah, ya soke raƙumi don gode wa Allah ya sauke suratul Baqarati. Da wannan shekarun nasa a lokacin. Amma ga yara ƙanana masu yawan shekaru suna karanta Qur'ani da ka, ai ka san alhamdulillah. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya saka shi mu da alheri. Shi ba radiyallahu anhu da ya zo yake cewa Allah, kowane wali akwai karaman da ka bashi, ni ina so Allah ka sanya karama ta ta zama haddace Qur'ani hatta yi duniya. Me yasa Shehu? Saboda ai hubbi wa fi shauqi hubbi lahi fi siyawu ta halifi. Ya Allah, ko mu za su sallam son da nake maka da shauƙin ya so wallahi ba na samun jin daɗi sai na ga ina sauke Qur'ani ina sake jiyowa. Kullum ta haifi in saka in jiyo shauƙi wani daɗi soyayya na ga Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi Allah so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Shi ne shi yake so ta ai ta tuka kowa ma ya haddace da ya saka yadda kin dan kowa ma jin daɗin da yake jin radiyallahu anhu. Kai ga alhamdulillah Allah ya karɓa wannan addu'an tasa. Yau gashi kana ganin yadda abin ya zama, kaga yaro ƙarami bai kai shekara 7 ya da Qur'ani. Kaga yarinya ƙarama ba ta kai shekara 4 a rata da Qur'ani. Wannan in ba mu'jizan annabi ba, mu'jizan Qur'ani, kalamun wali za ga wannan. Dan shekara da ko magana ya iya, amma Qur'ani za ka ga ana karanta ya haddace shi.
Wani jikan shehu a Kaduna, mamarta kanwar mu shehu, tana zuwa makaranta tana karantarwa kamar haka, tana zuwa da yarinyar makaranta. Ashe yarinya tana na ɗan ƙarin da ake yi wa almajirai, ɗalibai da duk tana naɗa. Sai da aka zo ana tantance mahaddatan da za a mu sauka, ta ce mama ai ni ma na iya. Bare ne ka huɗu ba. Aka sa ta layi, aka zo aka yi tilawa yadda ake jin na manya ta haddace. Shehu ya da makarantu iya wannan a nan Kano. Aka tara za a yi sauka, shehun da kansa ya sauka. Sai aka ce wannan yayinyan ba ita ba za ta iya ba tsayawa a kan kujera ba saboda karwa ce, sai dai baban da ya ɗora ta a kafara. Baban ya ɗora ta a kafara, duk wanda yake so ya kamo inda yake so a kuwa ta kama masa. Cikin momi wannan ya kamo wannan ta kama wannan kankace ga hawaye, shehun da kansa hawaye yake. A ce irin tsadar Qur'ani da suka sani, irin wani yau yanayin ya da take ba irin haka, ashe godiyar Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Saboda haka yara, ina muku murna da wannan makaranta wannan gari, ina muku murna. Makaranta ce wanda an haɗa abin da ake nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wa ƴaƴanku laduba da ku tarbiyyar da ƴaƴanku kan abu guda uku. Na farko son manzon Allah, na biyu son mutanen gidansa, na uku karatun Qur'ani. Kaga wannan makaranta ta dukan wannan abubuwan kenan. Ga dai karatun Qur'ani ana yi, kowa shaida ne yau irin nan ya ga yara sun ini suna karatun Qur'ani. Ashe kenan shaida ne an musu tarbiyya kenan. Kuma cewa a wajen maulidin manzon Allah ne, wannan ya isa ya zama shaidan cewa an mu tarbiyya cikin soyayyar manzon Allah da son mutanen gidansa. Gashi ma sun tara tare da samun manzon Allah. Saboda haka ashe sai godiyan Allah. Yau ba zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan rayuwa ba shekara 100 ba ne, ba 500 ba ne, ba 1000 ba ne. Bana da zuwan manzon Allah irin wannan rayuwa shekara 1500 daidai bana. An haife shi a Makka. Ya shekara 13 ya da aka a Makka. Kada ka tambayi wahalan da aka sha. Sai ne ya shekara 10, wato sai ne ya shekara 6 yana yawo cikin tararrakin Larabawa kafiran Makka nan. Abin da yake cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illa tuflihu. Ya ku mutane ku ce la ilaha illallah babban rabo. Ko sun tabbata shi mai gaskiya ne. Ai ran da ya ba ta azaba abin da ya ta ba shi kenan. Yace yanzu in nace muku ga wani yaƙi nan zai zo ya ci garin ku, suka ce in dai kai ka faɗa mun yadda, don ba mu da zamanin ƙarya bakin ka ba. Wai ya ke da kayan da aka sani, mai ba da labarin yaƙi ba magana yake yi ba a lokacin. Zai zo ya hau tsoni sai ya ihu, sai hankalin kowa ya kallon shi ya keta rigarsa. Wai kasa abin da a rikici ne kawai yaƙi na zuwa. To amma shi ya yi ko ya kira an taru kuma ya yi magana, suka ce in dai shi ne an yadda. Ashe kenan an tabbatar mai gaskiya sallallahu alaihi wasallam. To ya shekara 6 fa yana ce musu ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Ya ku mutane ku ce la ilaha illallah babban rabo. Amma ina da yake rabo sai mai rabo. A shekara na 6 sannan yanzu 40 suka faɗa, amma ka gaba ɗaya tun 40 sai na wani cikin sannan 40 ne. Amma manzo Allah ya fasa ba sallallahu alaihi wasallam. Tun ana masa izgili, ana ga abun dariya ne. A hadha allazi ba'atha Allahu rasula, a hadha allazi ba'atha Allahu rasula.
A zo ko mai ne ka to annabin Allah akwai sabon labari. Amma shi an tsirgi an bai sa bai ba sallallahu alaihi wasallam sai ya kai wannan saƙon Allah ya koshi. Suka samu babban Abu Talib, suka ce masa, kai, Muhammadu ya kawo sabon abu, don Allah ka kira shi mana, duk abun da yake so mu masa ya bar abun da yake yin nan. Abu Talib ya masa, ya dan uwana, kaga na tsufa, ba na so in mutu in barka da gaba da mutanenka. Yau sun kawo mafita, ka zo duk abun da kake so su ma ga wanda kake yin nan. Yace baba ka ce musu abu ɗaya nake so. Jagoran soyayyen kafirai ya ce wa ashratun ma'aha, kamar ɗayan ka za mu ƙara ma 10 kan ɗayan. Yace ku ce la ilaha illallah Muhammadu. Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida illa hadha shay'un ujab. Yanzu abin da ake bauta wannan abin da bauta Allah shi kadai, kai wannan abin mamaki ne. Dan adam ya manta inda yake, ya manta wa ya kawo shi, ya manta ma shi wane ne, ya manta ya zai ce wayan an ji Allah da abin mamaki. Bayan kuma hankali, dole hankali Allah ɗaya ne, dole hankali Allah ɗaya ne. Ya kamata hankali ne in an ce Allah ya fi ɗaya, hankali ya yi mamaki. Amma da yake dai a jahiliya ne, wai an tashi an mamaki. Inda za ka gane cewa dole hankali Allah ɗaya ne, mu dawo rayuwar mu ta duniya. Allah Kano State gwamna nawa ne? A yi biyu mana. Shugaban ƙasar Najeriya nawa ne? A yi biyu mana. Da za a yi gwamna biyu a Kano ba, Kano ba ta zaunu ba. A ce an yi gwamna biyu, kowa an ba shi cikakken iko, to sai da guda bar Kano, a wani musu garin su biyu. Wannan abu wannan ya wani ce a yi dole, duk wanda ya biya zan kama shi. Ɗayan sai wannan abu ce duk wanda ya wannan ko zan kama shi. Ya za ka yi? In ka yi wanda ya ce kar a yi zai sa a kama ka, in ka bari wanda ya ce a yi ya ce a kama ka, sai ne ka zo Kano ba. To an yi gwamna biyu a Kano ma Kano ta kasa zaunuwa, kake tsammanin kaunu ba don Allahn kaunu ɗaya ba ne, ana ba kaunu. Da ya ga dare na jiran rana, rana na jiran dare, rani na jiran damina, damina na jiran rani, don Allah ɗaya ne subhanahu wataala. Kowa na bin subhanahu wataala, da karɓar amru subhanahu wataala. Amma yau dan adam ya lalace, wayan ci Allah da mamaki. Man Allah ya fasa ba sallallahu alaihi wasallam ne da kira. Karshe dai aka yi hijira ma aka bar Makka aka je Habasha, aka gudu da addini. Haka dai a daddafe aka shekara 12 da wata 4 a lokacin ko sallah ta farilla babu. A lokacin sai dai sallar nafila, abin da yake rukuni a lokacin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shi ake nema da shi. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanan shehu, ya ƙara masa ƙarfin jiki da nasara da yarda a lokacin maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yake cewa in ga za a yi gini ana foundation, ana zuba kan kura irin dutsen nan, ana sa kan kai da siminti da rodi. To irin ginin da za a ɗora a kan wannan bari za ki wannan shi. To shi manzon Allah tun ran da ya zo har tashin duniya shine annabi. Da haka aka tsaya aka gina foundation ɗin ya zauna. Komai ya zo lafiya lau. Annabi Isa alaihi salam wani abu ne, wata kyauta Allah ya masa, amma kyautan ta buga hankalin mabiyansa. Kai, Musan nan anya mutum ne ko dai Allah ne kam? Kai, ko dai dan Allah ne? Abauta la ilaha illallah shi kadai ne. Amma me yasa? Wata kyauta ne Allah ya masa ta buga hankalinsu. Kuma da za ka ɗauko kyautan da Allah ya masa ka haɗa ta manzon Allah, sai ya ga tasa kamar an san masa cikin ta manzon Allah ne. Misali, yana raya matattu, mutum da yake rayawa zai zo kan tsohon kabari ne, a ce kabari mace wane kun bi ne layi, sai ya miƙe sai koma da aka yi raya matattu. Amma shi manzon Allah wata dattijuwa Ta yi samma, ta yi hijira, ta dawo Madina da saurayin da ɗanta saurayi. Kaɗan ana je ya Sabitu, sai Sabitu ya kwanta wai ya mutu. An zo ana jana'izansa, manzon Allah yana ba ta haƙuri, yana mata ta'aziyya. Ta ce, ya rasu Allah, in ɗana samu nutsuwa za ku ta hankali. Da kiya manzon Allah ne wannan. Kai manzon Allah ya tsaya a gaban ba yanka ta. Balle an yanka an dafa. Annabi ya ta yi magana sallallahu alaihi wasallam. Ka da annabi Isa. Saboda haka wannan ya fi annabi Isa.
Shi duk inda Allah ya girma.
Ɗaki a garin da iko Allah ya bari yau ma ƙauye da ake su daga nan aka ta wannan ƙauye a sama ba ga to su in dole mun ga mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har shi mu Allah saka shi mu dale. Shau yake cewa wai kafirai suna cewa wai da manzon Allah ne, me yasa Allah bai masa gida na kawa ba? Shi yake su za su gani yanzu su gidan kawa, su zama su gidan kawa, Allah ya masa gidan kawa. Yau duk duniya ba gidan da yake da kawa ka gidan manzon Allah. In wani ya samu irin wannan kawan ba masallaci ba ne, in masallaci ne bai da irin wannan kawan, gidan manzon Allah ke sa. Yau kai a Madina akwai wani waje a Madina sama da ƙasa, duniya da lahira, ba inda ya kai wannan wajen ina za ke kwanci sai ta ɗan sai da Aisha ne wajen duniya da lahira, sama da ƙasa, ba inda ya kai wajen don Muhammadu yana wajen sallallahu alaihi wasallam. Wai me ake nema lahira ba aljanna ba? To ga aljannan ta biyo Muhammadu duniya tana neman sa. Yau in ka je Madina ka shiga Rauda ka samu ka sha zamnan ka ci dabino, in ka fito ka ce wallahi yau na shiga aljanna na ci na sha, ba kafara, ka shiga aljanna ne. Don manzon Allah ne ce ma baina baiti wa min rasuli aljanna, aljanna ka shiga. Ya shekara ɗaya a Madina aka gina masallaci, aka koyar da kiran sallah. Shekara ta biyu aka wajabta zakka da azumi, duk wani sun huɗu kenan. Ga tauhidi, ga sallah a Makka, yau kuma ga azumi, ga zakka. Dan uwana musulmi, kar ka yadda kai wasa da zakka in ta kama ka. Qur'ani yana cewa wanda ba sa ba da zakka a lahira ba su kafirai ne. To kar ka zama tauhidin ka yayi kyau, sallan ka ta yi kyau, don wasa da zakka ka wayi gari a lahira ba musulmi ba. Kuma zakkan da zaka bayan nan, kai kai ganin kamar rage wa dukiyar ne, a'a ƙara wa dukiyar albarka ne. Malamai suna cewa masu hikima, wai dukiya akwai wata a hannu, akwai wata a kafara, akwai wata a kai. In ka bada na hannu sai na kafaɗa ya dawo hannu, sai na kai ya dawo kafa, sai Allah ya zuba sabo. In gari kuma Allah sai ya riƙe, ba ka son ƙari kenan. Kuma da Allah ya ga dama da kai ya talaka, talaka shine mai kuɗin, duk ba kai Allah ya baka. To amma Allah ya ce ka baya ka ki bayarwa, ai ba gode Allah ya baka ba. Kuma albarka shine albarka ba.